Har yanzu ba iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba a cikin sabuwar wannan shekarar, wato shekarar 2025. Haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu ta bada tazarar maki 3 a tsayuwar teburin gasar La Liga bayan da yau ta buga kwanton wasanta tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna, inda Barcelona ta samu nasarar doke Osasuna da ci 3-0. Idan ba a manta ba, a wancan wasan da aka fara bugawa a gidan Osasuna, Barcelona ce dai ta rashin nasara da ci 4-2. Sai dai a wannan karan kuma da aka buga wasan a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Barcelona ce ta samu nasara ta ci gaba da tsawaita tsayuwar teburin gasar. Barcelona ta samu nasarar ne ta hannun 'yan wasa guda uku da suka jefa mata ƙwallaye. Ta ƙwallo ta farko ta zo ne ta hannun Ferran Torres da kuma ɗan wasa Dani Olmo, wanda ya ci ƙwallonsa daga bugun da kai sai mai tsaron raga. Da fari dai ya fara bugawa kuma ya zubar, sai aka ce sai ya sake bugawa sakamakon yadda ɗan wasan Osasuna ya fara motsawa tun kafin ma kan wato Dani Olmo ya je kan ƙwallon. Kuma da ya sake bugawa, Dani Olmo ya ci ƙwallon, wanda ya sa Barcelona ta shiga gaba da ci 2-0. Da Dani Olmo da Ferran Torres, daga wasanni guda huɗu da suka buga na baya-baya, yanzu sun bada gudunmuwar cin ƙwallaye guda huɗu. Sai wanda ya ci ƙwallo ta uku shine Robert Lewandowski, wanda yanzu Robert Lewandowski ya ci ƙwallonsa ta 22 a gasar La Liga, inda ya bada tazarar ƙwallo biyu tsakaninsa da Kylian Mbappe a yanayin tseren lashe takalmin zinare a gasar ta La Liga. Wannan nasarar da ta sa Barcelona, kamar da na fara faɗa, ta tsawaita tazarar makin ta zuwa maki 63 a tsayuwar teburin gasar ta La Liga, inda ta bawa Real Madrid tazarar maki 3. Real Madrid da tana da maki 60 cif cif a tsayuwar teburin gasar, yayin da ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wadda take a mataki na uku, tazarar maki 7. Yayin da ƙungiyar ta Atletico Madrid tana da ƙwallaye, ko kuma in ce tana da maki guda 56 a tsayuwar teburin gasar. Barcelona da yanzu ta tafi wasanni 19 a sabuwar shekarar nan da muke ciki, shekarar 2025, ba iya doke ta ba, inda ta buga wasanni guda 16 ta yi nasara, sannan kuma ta yi canjars a wasanni guda uku. Ba iya doke ta ba a wato sabuwar wannan shekarar. Shin wai wane ne zai iya maganin Barcelona ne domin ganin cewar an doke ta a kakar wasa ta bana, ko kuma in ce a cikin wannan shekarar da muke ciki? Mu haɗa comment section.